الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Juma'a, wacce ta daidai da ranar 16 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan 4, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 16 a cikin wannan wata mai albarka, shine majalisi na 81 a cikin wannan sura na 308 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 106, faɗin Allah ta'ala: yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم.
أكفرتم.
أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ta'ala ya ce: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma allazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Wannan ayar mun fara karatun ta ajiya, muna cikin jumlan farko, faɗin Allah ta'ala: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wanda muka ce yawma ɗin nan ko ya zanto tana da alaka ne bi mahzuf, uzkur yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ko zama tana da alaka ne da jawab da ya gabata, ya zama wato shine faɗin Allah ta'ala: wa ulaika lahum azabun alimun yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wa'innan da suka rarraba suka sassaba bayan hujja ta zo musu, to suna da azaba mai girma a ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu kuma fuskokin za su yi baki kirin, wanda bayanai sun gabata akan wannan gaba, ba sai mun maimaita abin da muka faɗa ba. Gabar da muke cikinta lokaci yayi shine muka ce ayar ta nuna cewa a ranar gobe kiyama mutane za su kasu gida biyu. A wannan ranar mutane za su kasu gida biyu: masu fararen fuskoki, wanda su ne ahlul iman wa ta'a, ma'abuta imani da da'a ga Allah. Sannan kaso na biyu shine wanda fuskokinsu za su yi baki kirin, wa hum ahlul kufri wal isyan, su ne ma'abuta kafurci da saban Allah da bid'o'i. Wani zai iya tambayar ka ya ce a nan ayoyin sun bayyana cewa fuskokin za su yi baki, wato akwai wanda za su tashi a ranar gobe kiyama fuskokinsu baki kirin. A wata aya ma an tabbatar da haka a cikin Suratul Zumar aya ta 60, Allah ya ce: wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. A ranar gobe kiyama zaka ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya fuskokinsu baki kirin. An tabbatar da cewa fuskokinsu za su kasance baki kirin saboda yi wa Allah ƙarya. To amma a Suratu Taha aya ta 102 Allah ya ce: wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Za mu tashi masu laifi a wannan rana da kalar, wato ainihin kalar bulu, shine kalar shudi da Hausa. Bulu turancin Ingilishi ne, bule turancin Faransanci, da Hausa a ce bula, Hausan mu ta Nijar, amma asalin sunan shudi ne, shine irin rigata ɗin nan, mai kalar rigata ɗin nan, jiya ta Alaramma, yau kuma tawa.
Wato shine kalar shuɗi kenan. Aka ce za su tashi da wannan kalar. To ya za mu haɗa tsakanin waɗannan ayoyin guda biyu, ayoyin da suka tabbatar da cewa za su tashi fuskokinsu baƙi ƙirin, da kuma wannan ayar da ta ce za su tashi da kalar bulu, fuskansu kalan bulu ko jikinsu ko idansu? To malamai suka ce wato wajen haɗa irin wato hanyar da za a bi wajen haɗawa tsakanin waɗannan ayoyin da ire-irensu shine abu na farko za a ce shi inin alkiyama ba wai ini ba ne takaitacce gajere ta yadda wasu abubuwa za su yi ta cin karo, wasu halayya za su yi ta cin karo da wasu. A ini ne wanda yake mai faɗi, ini ne wanda yake mai tsawo, wanda Allah ya ce miqdaruhu 50 alf sana, gwargwadonsa shekara 50,000 ne. Gwargwadon tsawon yinin alkiyama shekaru 50,000. Kenan zai iya yiwuwa ya kasance fuskoki a wani lokacin za su kasance baƙi ƙirin, wani lokacin kuma su kasance wato da kalar bulu ɗin, wani lokacin su kasance baƙaƙe, wani lokacin kuma su kasance da kalar wato da kalar shuɗi. Duk tana iya yiwuwa fuskokin su canza daga baƙi zuwa shuɗi ko daga shuɗi zuwa baƙi. To kaga wannan hanya ta farko kenan wajen haɗa tsakanin ayoyin. Hanya ta biyu, ana iya cewa abin da ake nufi da baƙi da kuma shuɗin duka ana nufin abu ɗaya, domin an san cewa kalar shuɗi idan shuɗin nata ya yi tsanani yakan karkata zuwa ga baƙi. Kalar shuɗi idan shuɗin nata ya ƙona ƙwarai sai kaga ya koma kalan baƙi. To da wannan sai ya kasance da wato baƙi da shuɗin duka abu ɗaya ne, ba bambanci. Ma'ana za ka ga sun kasance shuɗi har suna komawa kalan baƙi saboda shuɗin ya ƙona sosai, sai zama duka ma'anansu ɗaya. Wannan ma wata fuska ce ta haɗawa. Fuska ta uku, malamai suka ce mutane sun bambanta tsakanin juna wajen aikata laifi da ta'addanci. Laifin wani da na wani ba ɗaya ba. To ta iwa ya kasance wasu saboda girman laifinsu fuskokinsu za su yi baƙi, wa'insu kuma saboda laifinsu bai kai na wa'incan ba sai fuskokinsu su zamo kalan shuɗi. Kowanne zai samu kalansa ne da gwargwadon kafircinsa da ta'addancinsa. Akwai wanda zai zama laifinsa ya yi tsanani da haka fuskansa za ta yi baƙi ƙirin, wani kuma laifinsa zai kai bai kai na wancan ba sai zama fuskan tashi ba ta yi baƙi ƙirin ba sai ta kasance kalan shuɗi. Wannan ma wata hanya ce ta uku ta haɗawa tsakanin ayoyin. Hanya ta huɗu suka ce ta iwa ya kasance jikinsu ne, fatar jikinsu zai, wato fatar jikinsu ce za ta kasance baka, amma idan shi kuma sai ya kasance bulu. Kaga wannan ma ya fi muni, fatar baki kirin sannan amma idan sai su kasance su kuma kalan shuɗi. Fatar jikinsu baka kenan sai ya dace da waccan ayar da ta ce wujuhuhum muswadda yawma taswaddu wujuh fa amma allazina swaddat wujuhuhum. Su kuma idanuwan sai su kasance kalan shuɗi, sai ya kasance shi kuma ya dace da faɗin Allah wa nashirul mujrimina yawma idhin zurqa, ma'ana idanuwansu suna kalan shuɗi. Sai kasance wannan an faɗi haka saboda za su tashi da mummunar kala, ga baƙin fata jikin duka baƙi kiran da fuskar, sannan idan kuma ga su sun yi wani kala na shuɗi. To duk wa'annan hanyoyi ne na haɗawa tsakanin wa'annan nasoshin. Ta kowane hali dai wannan fuskoki ne ga sunan masu yawa wanda suke tabbatar maka da cewa nasoshin ba su ci karo ba. A nan kuma za mu tsaya sai mu yi tsokaci game da abin da malamai suka faɗa na cewa a cikin Alkur'ani babu wani abu da yake cin karo da wani abu. Ma'ana ba wata aya ko wata magana da take cin karo da wata a cikin Alkur'ani. A ce ga wasu ayoyi sun ci karo ta yadda ba za a iya haɗa tsakaninsu ba, ba zai yiwu ba. Domin cin karo tsakanin abubuwa guda biyu yana hukunta cewa ɗaya daga cikin abubuwan guda biyu ba gaskiya ba ne. Idan abubuwa guda biyu suka ci karo, ya nuna cewa ɗaya daidai ne, ɗaya ba daidai ba ne, ko ɗaya gaskiya ne ko ɗaya ba gaskiya ba ne. Sai zama idan aka samu ayoyi guda biyu na Alkur'ani sun ci karo, yana nuna cewa ɗaya gaskiya ce, ɗayar kuma da ta ci karo da ita ta zama ba gaskiya ba kenan. To kaga wannan ba daidai ba ne, domin a cikin Alkur'ani abin da yake tare da mu abubuwa guda biyu ne, ko haqqun ko dalal, ko gaskiya ko bata. Wanda ya ce fa madha ba'da al-haqqi illa dalal, ba wani abu da zaka samu bayan gaskiya sai bata, ɗayan biyu ne dama. To ba zai taɓa yiwuwa ba a ce A samu wani abu a cikin littafin Allah ya zama batil, ba zai yiwu ba. A samu wani abu a cikin littafin Allah wanda za a ce masa ƙarya ne ko batil ne. Allah ya ce walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Inda a ce wannan alqur'ani daga wajen wani Allah yake, to da an samu saɓani da yawa a ciki, a suratul nisa aya ta 82. Da haka babu cin karo. Na'am, zai iya kaga ga wasu nasoshi guda biyu sun ci karo, amma sai ya kasance ɗaya ya shafe ɗaya, an samu nasikhu ne wal mansukh, sai zama wannan ya shafe wannan. Wanda Allah ta'ala ya ce in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Yace in an samu mutum 20 daga cikin ku masu haƙuri za su rinjaye mutum 200. Yace kuma in an samu mutum 100 daga cikin ku za su rinjaye mutum 1000 daga cikin waɗanda suka kafirta, saboda su wanda suka kafirta mutane ne da ba sa fahimtar al'amura, ba sa hankaltar abubuwa. Daga baya sai aka shafe wannan ayar da ayar da ta biyo da ayoyin da suka biyo baya. Wannan aya ce ta 65, to aya ta 66 sai ta shafe ta. Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, a yanzu an sassauta muku. Takfifi a nan wato an shafe wancan hukuncin. Wa alima anna fikum da'afa, saboda an san cikin ku akwai masu rauni. Wannan mutum ɗaya shi kaɗai ba zai iya tunkarar mutum 20 ba. An san daga cikin ku akwai masu rauni. To da haka ga sassauci, fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. In an samu mutum 100 daga cikin ku masu haƙuri za su rinjaye mutum 200. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfaini, in an samu mutum 1000 a cikin ku to za su rinjaye mutum 2000 bi iznillahi, da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, shi kuma Allah yana tare da masu haƙuri. To kaga wannan ayar sai ta shafe waccan, sai kamar sun ci karo, amma ɗayan ta shafe ta farkon, ta biyun ta shafe ta farkon. To shi annasku idan ya zo yana kasancewa ta hanyarsa an shafe hukunci, kuma shafewar daga Allah ne. Mun sha faɗar hikimomin da yasa ake yin nasku, mun sha faɗar hikimomi da yasa nasku yake zuwa a Ƙur'ani, sai zama kuma naskun daga Allah ne. Kaga ba cin karo, ba cin karo tsakanin wannan, dan wannan hukuncin an shafe shi an canje shi da wani hukunci. Dan haka idan aka samu wani abu na Alƙur'ani wanda zahirinsa kamar gashi ya ci karo, to dole mu san cewa akwai hanyar da za a iya haɗa nasoshin, ko a haɗa su, ko kuma ya kasance wani ya shafe wani. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba a samu ta'arudin da wani zai kore wani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan yana daga cikin littafi mafi kyau da aka wallafa a wajen haɗa tsakanin ayoyi da a zahirinsu kake ganin kamar sun ci karo. Akwai littafin Muhammadul Amin Ash-Shanqiti alaihi rahmatullah, mai suna Daf'i Ihamil Ittirab ala Ayatil Kitab. Littafi ne jayyid kuma mufid li talibil ilm, littafi ne mai kyau kuma mai fa'ida ga ɗalibin ilimi, wanda zaka ga kamar ayoyi guda biyu ga su zahiri kamar sun ci karo, amma sai maka bayani wannan ayar ga abin da take nufi, wannan kuma ga abin da take nufi. Zaka ba cin karo da juna. Allah ta'ala ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu kuma fuskokin su yi baki. Yace fa ammal ladzina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi baki. Wannan alfa'u din da aka ce fa amma, fa'un din littafri' ce, amma din kuma littafsil ce, ta zo don ta yi tafsili, domin bayan wannan za a zo da bayani akan wa amma lazina biyaddat wujuhuhum. Kenan amma din ta zo ne littafsil. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fa amma lazina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi baki, sai Allah ya fara da ambaton waɗanda fuskokinsu suka yi baki, tare da cewa a can farkon su aka jinkirtar, su aka kawo daga baya, don cewa yawma tabyaddu sai da aka fara ambaton fari, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, sai aka fara da ambaton wato farare a can, a ranar da wasu fuskoki za su yi fari wasu kuma su yi baki. To abin da mutum zai yi tunani lokacin da za a zo da tafsili sai a ce fa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum, sai a fara da wannan, domin in an yi hakan ne za a samu tartibi. To amma sai al'amarin ya zo saɓanin yadda ake tunani. To wannan malaman balaga suna kiransa wato irin wannan siyakin idan ya zo suna kiransa laffan wa nashran, laffan wa nashran ghaira murattab, haka suke kiransa. Hikimar yin haka an kawo shi don a gaggauta ambatan sifar masu bakar fuskar, a gaggauta ambatan sifarsu da kuma munin aƙibarsu.
Sannan aka jinkirta ambatan masu farin fuska, wato wanda suke da fararen fuska, domin ya kasance an fara da su kuma an kare da su, ya zama da su aka fara yawma tabyaddu wujuh, sannan a kare da su wa amma allazina biyaddat wujuhuhum. Sai zama farawa da su yana faranta rai, karewa da su din kuma zai zama abu ne wanda zai sanya wa zuciya farin ciki, ya kuma yalwata ƙirji, ya kuma zaburar da mutane wajen ruku da imani da kuma yawaita ayyukan alkhairi da zai sa su samu sakamakon da za a tike da shi, bayanin sakamakon da za a tike da shi daga ƙarshe. To wallahu a'lam, wannan zai zama shine hikimar da yasa a can aka fara da su, sannan kuma daga ƙarshe aka ƙare da masu farin fuska. Allah ya ce fa ammal ladhina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi baki, akafartum ba'da imanikum, shin kun kafurta ne bayan imaninku? A nan jawabu amma mahzuf ne, an share jawabin amma, za mu kaddara shi fa yuqalu, sai a ce da su akafartum ba'da imanikum, yanzu ku kun kafirce bayan imaninku. Jumlar akafartum ba'da imanikum sai ta kasance maqulun ne lil qawlil mahzuf, maqul ne na qawlul mahfuz, abin na qawl al mahzuf. Ma'ana fa yuqalu lahum, sai a ce musu akafartum ba'da imanikum, yanzu kun kafirce, ko fa yuqalu sai a ce akafartum ba'da imanikum, yanzu shin ku yanzu kun kafirce ne bayan imaninku? Ta iya wanda zai ce din alqa'il, wanda zai ce musu hakan ya zanto Allah ne subhanahu wata'ala rabbul izzati da kansa zai gaya musu haka. Ta iya ya kasance kuma mala'ika ne daga cikin mala'iku Allah zai wakilta ya gaya musu haka. To duk wanda muka kaddara daga ciki, sawa'un Allah ne ya gaya musu ko mala'ikun ne dai suka gaya musu, to abin da ake nufi da tambayar shine at-tawbihu wat-tandim. So ake abin nan a kunyatar da su kuma a sa su su yi nadama. Za a ce da su a kafartum ba'da imanikum, yanzu kun kafirce bayan imaninku, fadhuqul azaba, da haka ku dandani azaba. Sai zama al-istifham lit-tawbih ne. An yi musu wannan tambayar ne saboda a kunyata su, a fallasa su, a sa su yi nadama. Ma'ana dai su wa'annan masu bakar fuskar za a wabbaka musu, za a kunyatar da su, sai zama an haɗa musu tsakanin azabobi guda biyu. An haɗa musu tsakanin azabar jiki da za a shigar da su cikin wuta, sannan a haɗa musu da azabar zuciya ta hanyar gaya musu bakar maganar da za ta sa su takaici da bakin ciki da nadama. Domin shi azaba yana iya kasancewa a kan jiki, yana kuma iya kasancewa a kan rai ko zuciya. Sannan kuma ana iya haɗawa mutum duka biyu, a azabtar da shi a gangar jikinsa kuma a azabtar da shi a zuciyansa ta hanyar sa masa kunci da takaici da bakin ciki. Misali, idan mutum ne sai ka ɗauke shi sai ka dake shi, baka ce masa komai ba, amma sai ka ɗauki bulala ka zane shi, yanzu nan ka yi masa mai azabar jiki. Shi kuma wanda baka dake shi ba amma ka gaya masa baƙaƙen maganganu, yana tunanin ya samu magana mai daɗi daga gare ka wadda za ta faranta masa rai, sai ka gaya masa baƙaƙen maganganu marasa daɗi. To shi kuma kaga wannan ka haɗa shi da raɗaɗin zuciya amma baka taɓa gangar jikinsa ba. Wani kuma za ka haɗa masa duka biyun, bayan ka gaya masa baƙar magana kuma ka bulale shi. To su kafirai duka biyun za a haɗa musu, Allah ya kiyaye mu. Duka biyun za a haɗa musu, za a yi musu, za a wabbaka musu, za a yi musu baƙaƙen maganganu, a tona asirinsu, a fallasa su, a wulaƙanta su, a kunyata su a gaban taron halitta a ranar gobe kiyama. Haka kuma a kunyatar da su, a gaya musu baƙaƙen maganganu a lokacin da suka zo ƙofar jahannama za su shiga wutar. Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghaizi kullama ulqiya fiha fawjun.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في دلال كبير.
Allah ta'ala ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. A duk lokacin da aka jefa wani tawaga a cikin wuta, kafin a shigar da su din, masu tsaron wuta din za su tambaye su, alam ya'tikum nazir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba ne har kuka samu kanku a wannan halin? Qalu bala, za su ce ƙwarai, qad ja'ana nazirun, mai gargaɗi ya zo mana.
Fakazzabna, amma sai muka ƙaryata, wa qulna ma nazzalallahu min shay'in, muka shi Allah bai saukar da wani abu ba, in antum illa fi dalalin kabir, ko ba ku zanto ba face a cikin bata mai girma. Suratul Mulk daga aya ta 8 zuwa aya ta 9. Wannan lokacin da aka sa su cikin wuta, haka kuma za a wabbaka musu a lokacin da suka shiga cikin wutar. Allah ya ce da su alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadhibun. Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما طاغين.
Dallin.
وكنا قوما ضالين.
Rabbana akhrijna minha.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Qala ikhsa'u fiha.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
To kaga su ba wannan lokacin da za a shigar da su, Allah zai ce alam takun ayati tutla alaikum, shin ba su zanto ayoyi na ana karanta su akan ku ba? Fa kuntum biha tukadhibun, sai kuka kasance kuna ƙaryata su. Qalu, za su ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, ya Allah shaqiyancin mu ne yayi rinjayi akan mu, tabewar mu ce ta yi rinjayi akan mu, fa kunna qauman dallin, da haka muka kasance mutane batattu. Rabbana akhrijna minha, ya ubangijin muka fitar da mu daga wannan wuta ɗin nan. Fa in udna, idan har muka sake aikata wannan shaqiyancin, fa in udna fa inna zalimun, to lalle mu azzalumai ne. Allah mai zai ce musu? Iqsa'u, qala iqsa'u fiha wa la tukallimun. A ce iqsa'u, kalmar iqsa koran kare ne da Larabci. Yadda ake koran kare da Larabci, kamar yan da Hausa akwai da ake koran kaji, akwai da ake koran awaki, akwai da ake koran raƙumi, akwai da ake koran jaki. To yadda ake koran kare da Larabci shine a ce masa iqsa. Sai aka yi musu koran kare, aka ce iqsa'u fiha, da haka ku tafi ku ba mu guri a cikinta, ma'ana ku ci gaba da dawoma a cikinta. Wala tukallimun, Allah ya ce kada ku sake mun magana. Wani a lokacin da suka shiga ciki za a yi musu taubihi da wannan a halin shigarsu. Bayan sun zauna a ciki, sun daɗe a ciki, azabar ta kai azaba, kuma duk da haka dai ba su haƙura ba, za su sake neman tallafi daga wajen mala'iku, sai su kama kafa da mala'iku. Allah ya ce wa qala allazina kafaru li khazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Waɗanda suka kafirta za su ce wa masu tsaron wutar jahannama, su ce wa mala'iku masu tsaron wuta, ud'u rabbakum, da Allah ku roƙa mana Ubangijinku, yukhaffif anna yawman min al'azab. Ba su ma son su ce Ubangijinmu, ce Ubangijinku, saboda jin kunya, ya sassauta mana yini ɗaya, ba wai kwanaki da yawa ba, yini ɗaya na azaba. Qalu, mala'ikun za su ce awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, yanzu manzanninku ba su zamo suna zuwa muku da hujjoji ba? Qalu bala, za su ce haka ne. Qalu fad'u, su ce to ku ku roƙa da kanku, mu ba za mu roƙa muku ba. Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, addu'ar kafirai bai zama face a cikin bata, a cikin hallaka. To duk wannan abubuwa ne da za su fuskanta na taubihi wanda zai sa musu raɗaɗi a zuciya a farfajiyan abin a farfajiyan alkiyama tun kafin su shiga wuta. Haka in an koro su bakin wutar kafin su shiga, haka kuma a lokacin da za a sa su cikin wutar, haka bayan kuma sun zauna a wutar, za a ci gaba da bin su da maganganu na bakaita rai, kuma bayan ga azaba da suke fuskanta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Shine Allah ta'ala ya ce za a tambaye su a ce da su a kafartum ba'da imanikum, shin yanzu kun kafirce ne bayan imaninku? Abinda ake nufi da imani a nan, wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin imanul fitra, ana nufin imani na fitra wanda ake halittar kowanne akan fitra. Kowanne abin haihuwa ana haihuwar shi akan fitra, kamar da ya tabbata a hadisin manzon Allah, hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yace kowanne abin haihuwa ana haihuwarsa akan fitra ta imani, da haka iyayensa ne za su mayar da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse. Bukhari ya fitar da hadisin Kitabul Janaiz, babu ma qila fi auladil mushrikin, hadisi bi lamba 1385. Muslim ya fitar da shi a Kitabul Qadar, babu ma'ana kulli mauludin yuladu ala alfitra, hadisi mai lamba 2658. Da haka hadisi ne Bukhari da Muslim. Don haka wasu daga cikin malamai suka ce a kafartum ba'da imanikum, ce ana nufin imani na fitra, bayan Allah ya halicce ku akan fitra ta imani kuma kuka zo kuka kafirce masa. Wasu kuma suka ce zai iya ya kasance abin da ake nufi da imani a nan al-imanul fitri al-ikhtiyari, imani na fitra din kuma imani wanda mutum zai yi bisa zaɓin kansa, shine imani da mutum yake yi bayan an aiko masa manzanni. Sai kasance ayar tana magana ne a siyaƙin waɗanda suka yi ridda bayan imaninsu.
Akan wannan fassarar Imamu Maliki ya tafi cewa ana magana ne da wanda suka yi ridda ba da imani, kuma a wanda suka yi imani da manzan Allah, daga baya bayan manzan Allah ya wafati suka yi ridda, da duk wanda kuma zai yi imani da addinin musulunci daga baya zo yi ridda, da su ake magana anan, kamar yadda Ibn al-Qasim ya ruwaito wannan daga Imamu Malik. Da haka ana magana da wanda suka yi ridda, ko daga cikin wanda sun yi ridda sun bar musuluncin amma kuma suna da awar su musulmi ne, irin yan bid'a kenan wanda muka yi maganar su a jiya, yan bid'a da za su bar aqida ta manzon Allah, aqidan sahabbai, aqidan magabata, su kirkiro kansu wasu aqidu na daban su tafi a kansu, su tafi akan wannan aqidun. To kaga wannan shi ma barin musulunci ne, kafircewa ne bayan imani, musamman idan bid'ar bid'a ce mukaffara wadda take kafirta mutum, take kai mutum zuwa ga kafirci. To sai zama wannan ana magana ne da waɗanda suka yi ridda. Wasu daga cikin malamai suka ce ana magana ne da Ahlul kitabi, ana magana ne da kafiran Ahlul kitabi. Ma'anar kafircewarsu bayan imani shine caccanza shari'ansu da suka yi. Ahlul kitabi su cancanza shari'ansu, Yahudawa sun caccanza Attaura, Nasara sun caccanza Injila. Canza littafin Allah kuma kafircewa Allah ne. Wasu kuma suka ce ana nufin kafircewar da suka yi wa manzan Allah bayan sun yi imani da shi kafin a aiko shi, daga baya da ya bayyana kuma suka kafirce masa, ko kuma bayan sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Isa, su kuma Nasara, da manzan Allah ya zo sai suka kafirce masa. Kaga da sun yi imani da wasu annabawa, sannan kuma yanzu da wani annabi ya zo sai suka kafirce mishi. Shi shine ma'anan akafartum ba'da imanikum, yanzu shin kun kafirce ne bayan imaninku? To amma dai faɗar farko ta malamai da muka ambata ita ce tafi zama aula dan tafi gamewa gaba ɗaya. Shine a ce imani ana nufin imani na fidira, domin kowanne yana tare da wannan imani, wani ya bar shi, wani kuma ya tsaya a kansa. Wanda ya tsaya a kansa kuma shine bayan ya yi imani wato al-imanul fitri, to kuma zai zo ya al-imanul ikhtiyari. Kenan ana nufin wato imani na fitra wanda shine zai game. In aka ce imani na fitra, to kaga hatta ahlul ridda din za su shigo ciki, hatta Ahlul kitabi din za su shigo ciki, domin duk wanda ya kafirce wa Allah, sawa'un Ahlul kitabi ne ko ashabul ridda ne, ahlul ridda wanda suka yi ridda, dukkanin su dai sun kafirce bayan imanin su na fitra, sai zama kowa da kowa. Haka kuma wani kafiri da yake can asalin kafircinsa tan tagarya, ba Ahlul kitabi ba ne ba shi, ba wai yayi imani da musulunci ba ne ya dawo yayi ridda, a'a yana nan akan kafircinsa, shi ma zai shiga cikin su, sai zama ya kafirce wa imani na fitra kenan. Da haka wannan ya fi zama am, shi yasa malamai suka rinjaye da shi. Allah ta'ala ya ce akafartum ba'da imanikum, shin kun kafirce ne bayan imaninku? Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku ɗanɗane azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafircewa. Azaba anan ana nufin azaba ta jiki da kuma azaba wadda za su fuskanta ta zuciya, azaba ta rai, ta baƙaita rai. Lafazin azzauqu anan ba shine zauqul lisan da muka sani ba, ɗanɗano na harshe, shine azzauqu ko kuma zauqun bil badani kullihi, shine ɗanɗanar azaba da jiki gaba ɗaya. Domin kalmar azzauq tana iya ya kasance da harshe, mutum ya ce ya ɗanɗana da harshensa, kuma yana kasancewa da zuciya, mutum ya ji ɗanɗanon abu amma a zuciyansa kawai. Kuma tana iya zama zauƙi ne na jiki gaba ɗaya, jikinka ya ɗanɗani azaba gaba ɗaya. Manzon Allah a hadisi ya ce zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabba, ya ɗanɗani ɗanɗanon imani duk wanda ya yarda da Allah a matsayin Ubangiji. Imam Muslim ya fitar da hadisin Kitabul Iman, babu dalili ala anna man radiya billahi rabba wa bil islam dina fa huwa mu'min wa in irtakaba al ma'asi al kaba'ir, hadisi mai lamba 24. Da haka kaga akwai ɗanɗano na zuciya ashe ya ɗanɗani ɗanɗanon imani. Ɗanɗanon imani da zuciya ake jinsa, ba a harshe ba ko a gangar jiki. To akwai kuma abin da ake ɗanɗanawa shi kuma da harshe, wanda ake kiransa zauƙul lisan, ɗanɗanon harshe. Kamar ka ce zaƙa samara, ya ɗanɗani ɗan ice, kaga wannan ɗanɗano ne na harshe. Sannan akwai wato ɗanɗano na jiki gaba ɗaya, shine wato jikin ya fuskanci azaba, a jefa mutum cikin wuta ko wani abu irin wannan. To kowane muƙami idan kalma ta zo akwai abin da za a faɗa a kanta, falikulli maqamin maqal. Da haka anan Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku ɗanɗane azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Ma'ana za a gaya musu haka, Ku ɗanɗane azaba, ku ɗanɗane uquba wadda za a yi muku, azabar zuciya da azabar jiki ta dalilin kafircinku. Bima kuntum, wannan ba'un din ba'u sababiyya ce, ma din da aka ce bima masdariya ce, ai bi kaunikum takfuruna billah, saboda kasancewanku kuna kafircewa da Allah. Anan akwai tabbatar da al asbab, akwai tabbatar da sabubba. Abubuwa suna faruwa ne da sababi. Su wa'annan sun ɗanɗane azaba ne saboda sababin kafircinsu. Domin a matsala ta sababi akwai wanda suka yi guluwi, akwai wanda suka yi jafa'i, akwai wanda suka kore sababin gaba ɗaya, suka ce ba wani abu asbabu, in ma ka yadda da sababi ka kafirta, don ka samar da wani Allah ba Allah ba, ka ce akwai wani mai samarwa bayan Allah. Wannan kuskure ne. Akwai wanda kuma su suka dogara da sababin kawai, shi gani yake aikinsa ne ya bashi, gani yake yi sana'arsa ce take bashi, gani yake layarsa ce take kare shi, gani yake yi wato wannan sababin da ya riƙa sai ya dogara da shi. Shi ma kuma wannan kuskure ne. Sababban kuma iri biyu ne: akwai sababin da shari'a ta yadda da shi, akwai sababin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Sababin da shari'a ta yadda da shi, misali wajen neman kuɗi kai kasuwanci, wannan sababi ne mai kyau. Wanda zai je yi sata shi ma dai zai samu kuɗin, amma kaga wannan sababi ne da shari'a ba ta yadda da shi ba. To kaga asbab ɗin iri biyu ne. To su wa'annan an musu azaba ta sababin kafircin su. Wannan yana nuna tabbatar da cewa akwai asbab. Sannan ana nuna aljaza'u min jinsil amal, ana yi wa mutum sakamako ne daga jinsin aikinsa, domin al-musabbab ya taqaddaru bi qadari sabab. Duk wani abu da ya sababu ya faru, to ana wato ainihin kaddara shi ne da gwargwadon sababinsa. Kenan nan sababin kafircinsu shi yasa aka yi musu azaba. Kenan an saka musu ne da azaba ta dalilin sababin da ya janyo azabar. Azabar za a yi musu ita ne da gwargwadon kafircinsu, da gwargwadon kafircinsu. Aljaza'u min jinsil amal, za a yi musu sakayya daga jinsin aikinsu. Allah ta'ala ya ce bima kuntum takfurun. Kalmar kuntum takfurun ay takfuruna billah, saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafircewa da Allah, wa bima yajibu al-imanu bihi, da abin da yake wajaba a yi imani da shi. Haka dai a taƙaice ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi baki, wasu kuma fuskoki, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu kuma fuskokin su yi baki. Fa amma allazina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokin su suka yi baki, a kafartum ba'da imanikum, za a ce da su kun kafirce ne bayan imaninku, fazuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku dandane azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Sai ce wa amma allazina biyaddat wujuhuhum.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ce wa amma allazina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Bayan wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayyana mana su kuma halin masu fararen fuskoki da kuma kyakkyawar makomar da za su samu kansu a ciki. Waɗanda domin ya kasance an fara da su kuma an ƙare da su, da su aka fara ambatawa yawma tabyaddu wujuhun, sannan kuma a ƙarshe aka ƙare da bayani a kansu wa amman ladhina biyaddat wujuhuhum, saboda a sanya farin ciki da wato yalwatuwan ƙirji da kuma zaburarwa zuwa garin riko da imani da aikin kirki da zai kai mutum zuwa ga sakamakon da za a ambata. Allah ce wa amma ladhina biyaddat wujuhuhum, amma wa'innan da fuskokinsu suka yi fari, fa fi rahmatillah, to suna cikin rahamar Allah, suna cikin jinƙai na Ubangiji. Wannan wawan din harfu atfin ne, amma din tafsiliya ce kamar ta farko da muka ambata. Allazina biyaddat wujuhuhum, waɗanda fuskokinsu kuma suka yi fari, su ne masu imani, su ne wanda suka yi imani. Muka ce wannan farin zai kasance ya kasu gida biyu: akwai bayadun am li kulli mu'min, akwai bayadun khas li hadhihi al-umma. Akwai fari wanda yake ya game dukkanin mai imani, sawa'un mu'minai ne wanda suka yi imani da annabawan da suka gabata har suka mutu akan imani, su ma za su tashi da wannan farin fuska din. Haka kuma muminan da suka yi imani da manzan Allah, muminan wannan al'umma, su ma za su tashi da wannan farin fuska. To akwai kuma wani bayadun khas li hazihi al'umma, wani shi kuma fari keɓantacce wanda ya keɓance wannan al'umma ita kaɗai. Wanda manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce sima laysat li ahadin min al'umam, wata alama ce wadda ba wata daga cikin al'umma da ta samu wannan alamar.
Yace tariduna alayya ghurran muhajjilina min asaril wudu, za ku gangaro zuwa gare ni wajen wato shan tabki, ghurran muhajjilin, da farin fuska da fararen kafafuwa da hannuwa, min asaril wudu, saboda tasirin guraben arwala. Hadisin mun karanta shi a jiya. To wannan al'umma ta manzan Allah fuskokinsu za su kasance farare, sannan kuma farin tare da haske, saɓanin sauran al'ummomi wanda ba su ba. Sannan kuma wannan al'umma ta manzan Allah zai kasance hasken ba a fuska kaɗai zai tsaya ba, hasken zai bayu zuwa ga duk inda suke wankewa a lokacin arwallah. Da haka hannayensu za su tashi suna fari, suna haske, kafafuwansu kuma za su tashi suna haske. Da annabi ya ce min asaril wudu. Da haka kaga in za a yi arwallah ana wanke kafafuwa da hannaye, shi yasa aka ce ghurran muhajjilin, da farin fuska da kuma fararen kafafuwa da hannaye. Amma sauran al'ummomi kaga ba abin da muka sani game da su sai farin fuska kadai da wannan ayar ta ambata. Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi fari su ne wa'innan da suka yi, wato su ne muminai da suka yi imani kafin zuwa manzon Allah da kuma muminan da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa'innan Allah ya ce fa fi rahmatillah, su suna cikin rahmar Allah. Fi ɗin nan lizarfiya ce, rahmatullahi a nan da aka ce suna cikin rahamar Allah, ba ita ce rahamar Allah da Allah ya ambata, ba ita ce rahamar da Allah ya ambata ba a cikin faɗinsa ta'ala wa rabbukal ghafuru dhur rahma, kuma Ubangijinka al-ghafuru mai gafara ne, zur rahma ma'abuci rahama. Ma Ubangijinka al-ghafuru Ubangiji ne wanda yake mai gafara, zur rahma wanda yake ma'abuci rahama. Suratul Kahf aya ta 58. To akwai bambanci tsakanin wannan rahama da ta zo a nan da kuma rahama da ta zo a waccan aya ta cikin Suratul Kahfi. Domin rahama a nan da aka ce zur rahama, wannan rahama ce wadda take sifa ta Ubangiji, rahama ce wadda take sifa ga Allah. Amma a nan da aka ce fa fi rahmatillah, wannan wato rahama ce wadda Allah ya halitta, rahama ce wadda take makhluqa. Domin abin da ake nufi da ita a nan ita ce aljanna. Fa fi rahmatillah, suna cikin rahamar Allah, ma'ana suna cikin aljannar Allah. Kamar yadda ya tabbata a hadisi wanda yake ingantacce, annabi na cewa inna Allah khalaqaha, wato Allah ya halicce ta, ma'ana aljanna. Yace da ita anti rahmati, ke ce rahamata, ko ke rahamata ce, arhamu biki man asha'u, ina yin rahama da ke ga wanda da su. Yace aljanna ke rahamata ce. Bukhari ya fitar da hadisin kitabu tafsir al-Qur'an, babu qawlihi wa taqulu hal min mazid, hadisi mai lamba 4850. Muslim, kitabul janna wa sifatu na'imiha wa ahluha, babu an-nar yadkhuluha al-jabbarun, al-janna wal janna yadkhuluha ad-du'afa, hadisi mai lamba 2846. Allah ya ce ke rahama ta ce da nake yin rahama da ke ga wanda na so. To tunda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi haka, to wannan sai ya hannu ya kasance wannan rahamar sifa ce ta Allah, aljanna kenan. Domin ita sifa la takunu zarfan lil bashar, sifa ta Ubangiji ba za ta zama zarf, guri da zai wato zama zarf ga 'yan adam za su shiga cikinsa ba. To idan ko hakan ba zai yiwu ba, to sai wannan ya hana wannan rahama ɗin ta zama sifa ta Allah. Don haka ita rahama wadda take zama sifa ta Allah, rahama ce wadda ba za ta zama zarf ba ga wani ɗan adam, sai rahamar da Allah ya halitta ita ce wadda ɗan adam zai iya shiga cikinta. Kenan wannan da Allah ya ce fa fi rahmatillah, wadda ana nufin aljanna, to ana nufin wata rahama wadda take makhluqa, rahama ce wadda Allah ya halitta. To amma an yi mata itlaqin sunan rahama, aka kira ta da sunan rahama, suka ce li'annaha kanat bi rahmatillah, saboda ta kasance ne da rahamar Allah, yarhamu biha man yasha'u min ibadihi, da yake yin rahama da ita ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Da haka duka ɗaya take da faɗin Allah ta'ala wa huwa allazi yunazzilu al-ghaisa min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Kuma Allah shine wanda yake saukar da girgije, yake saukar da hadari daga sama, min ba'di ma qanatu, daga bayan mutane sun riga sun fidda tsammani, sai ruwan sama ya sauka, wa yanshuru rahmatahu, sai ya watsa rahamarsa.
To rahama a nan rahama ce makhluqa, saboda an ce za a watsa ta. Kenan sai mun fahimci cewa rahama ta kasu gida biyu. Idan rahama ta zo sai kai taka tsantsan, wace rahama ake nufi? Rahama da ake nufi wadda take sifa ga Allah, ko kuma rahama wadda take makhluqa? Wajen fassarawa sai mutum ya kiyaye. Rahama ta kasu gida biyu. Akwai kaso wadda take makhluqa ce, rahama ce wadda Allah ya halicce ta, ita ce wadda take kasancewa ba'inan anillah. Rahama da take kasancewa ba'inan, ta rabe, ta rabu daga Allah, wadda Allah zai ce yana yadawa ko wani abu irin wannan. Sannan akwai kaso na biyu wadda take kuma rahama ce sifa ga Allah, wadda Allah yake sifata kansa da ita, wa rabbukal ghafuru zur rahma wa rabbukal ghaniyyu zur rahma, da sauran abin da ya kama da haka. Sannan a cikin wannan muna fahimtar karamcin Ubangiji. Karamcin Ubangiji ya fi na halittarsa, domin aikin ɗan adam, aikin wa'innan da za su tashi ranar gobe kiyama da fararen fuskoki, inda za a danganta aikinsu zuwa ga sakamakon da za a ba su, to aikinsu ba zai zama komai ba. Aikinsu ba komai ba ne in an danganta da sakamakon da za a ba su. Amma tare da haka Allah subhanahu wataala zai sakanka musu da rahama wadda take dawwamammiya. Duk da wannan aikin da suka yi ba komai ba ne, amma Allah zai saka musu da rahama wacce take dawwamammiyar rahama. Wannan yana gaskata faɗin Allah ta'ala da yake cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya, to yana da 10 kwatankwacin sa, wani sama da haka, wani alinka masa linkin balinkin. Yace wa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi fari, fa fi rahmatillah, to wa'annan suna cikin rahamar Allah, suna cikin jinƙai da rahama na Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya ce hum fiha khalidun, kuma su a cikin rahaman nan masu dawwama ne, ma'ana za su dawwama dindindin har abada a cikin wannan rahamar. Hum a nan mubtada ne, ba damiru faslin ba ne irin wanda muka ambata a baya. Kenan a nan yana da muhalli al-i'rabi, a matsayin mubtada yake a nan. Khaliduna shi kuma khabar ɗinsa ne. Fiha ɗin jar wa majrur ne muta'alliqun bi khaliduna, ma'anansa makisuna, za su dawwama a cikinta. An samu ayoyi da yawa da suka zo akan wannan, wanda suke nuni zuwa ga wannan dawwama ta 'yan aljanna dawwama ce ta har abada. Wannan dawwama ta 'yan aljanna dawwama ce ta har abada. Allah subhanahu ta'ala ya ambaci dawwamar 'yan aljanna dawwama ce ta har abada a cikin ayoyi da yawa na Alkur'ani. Da haka a nan sai mu fahimci cewa nan da aka ce hum fiha khalidun, ma'ana za su dawwama ne a cikin aljannan nan dawwama ta har abada. A nan abin da yake tabbatar da haka, saboda ya zo da siga bisigatul ismiya, ya zo da siga bisiga ta al-ismiya ba fi'iliya ba. Ita kuma as-sigatul ismiya tadullu ala thubut wal istimrar, tana nuni zuwa ga tabbatuwar abu da kuma shuɗewarsa. Da haka kaga da aka ce hum fiha khalidun, ya zama jumla ce ismiya, to kaga ya nuna cewa wato dawwama ce da za ta shuɗe har abada, wanda Allah ta'ala ya ambaci haka kuma a cikin ayoyi masu yawa. Wani zai iya tambayar ka a nan ya ce idan ka ce dawwama ce ta har abada, za su dawwama har abada, to wace amsa za ka bayar game da faɗin Allah ta'ala wa amman lazina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz, a suratu Hud aya ta 108. Allah ya ce wa amman lazina su'idu, amma wanda suka samu arzikin lahira, yan aljanna kenan, fa fil jannati, za su samu kansu a cikin aljanna, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta, ma damati samawati wal ard, matuƙar sammai da ƙasai sun dawwama, illa ma sha'a rabbuka, sai fa abin da Ubangijinka ya so, ata'an ghaira majzuz, kyauta wadda take ba mai yankewa ba. Suratu Hud aya ta 108. Anan sai aka yi istisna'i, aka ce illa ma sha'a rabbuka. To tunda Allah ya ce illa ma sha'a rabbuka, kenan ya nuna cewa ta iwa Allah ya so ya ga dama abin nan ya zamo ya canza wa 'yan aljanna ko ya cire 'yan aljanna daga aljannar, ko kuma a kawo ƙarshen zaman su a aljanna, tunda Allah ya alakanta abin da mashi'arsa, ya yi istisna'i da mashi'arsa a ciki. To amsar da malamai suke bayarwa Suka ce babu cin karo tsakankanin ayoyin da suke nuna dawwamar 'yan aljanna a aljanna da dawwamar 'yan wuta a wuta, da kuma wa'innan ayoyin da suka zo tare da wannan istisna'i na illa ma sha Allah. Domin su wa'innan ayoyin da suka zo tare da istisna'i za a sa su ne cikin ayoyi da suke wato wanda ayoyi wanda suke mutashabiha, ayoyi wanda suke masu rikitarwa. Su kuma irin wa'annan ayoyi masu rikitarwa, abin da yake wajibi a mayar da su zuwa ga al-muhkam. Idan aka samu nassi mutashabih, to wajibi ne a mayar da shi zuwa ga muhkam, shi zai fassara shi. Da haka malamai wajen bawa wannan ayoyin fassara sun yi maganganu daban-daban. Wasu suka ce illa ma sha Allah, ai illa ma sha'a ikhrajuhu, illa ma sha'a ikhrajahu min abin nan min usatil muwahhidin, sai wanda Allah ya so, wato sai wanda Allah ya so fitar da shi daga masu laifin almuwahhidina. Kenan ana magana akan illa ma sha Allah akan yan wuta. To illa ma sha Allah, sai wanda Allah ya ga damar fitar da shi daga masu sabo suna da tauhidi. Kaga wanda zai mutu da tauhidi, zai mutu da imani, ai zai shiga wuta, an gane? To zai dawwama a wutar nan illa ma sha Allah, ma'ana zai ɗauki lokaci a wuta ya daɗe, sai abin da Allah ya so na cirewa, wanda zai cire su saboda me? Sun mutu da imani, sun mutu da tauhidi, da haka ba za su dawwama a wuta ba. To wajen 'yan aljanna kuma da Allah ya ce illa ma sha Allah, ma'anarsa illa ma sha Allah idkhaluhu nara, sai wanda Allah ya so ya shigar da shi wutar, min usatil mu'mini, na daga masu saɓon muminai, an gane? Kafin a sa shi aljannar to sai an sa shi wuta. To lokacin da ya shiga wuta zai ɗauki lokaci a cikin wutar. To illa ma sha Allah, sai lokacin da Allah ya so ya shigar da shi wannan aljannar bayan ya gama zaman da ya auta. Galibin malamai haka suka fassara. To amma Sheikh Usaimin alaihi rahmatullah yake cewa maganar da za ta kwantar da hankali, ta hutar da zuciya, ta raba ka da duk wani kalakattai, yake cewa amma yadda wannan almuqayyad din tare da muqayyad din da ya zo akan, a mayar da wannan kaidin da ya zo a nan tare da kaidin da ya zo akan ƴan wuta, su ma an musu wannan kaidin da illa ma sha Allah khalidina fiha illa ma sha rabbuk, za su dawoma a ciki sai abin da Ubangijinka ya so. A ce wannan min al-umur al-mutashabiha, min al-umur al-mutashabihat ko al-mutashabiha, yana daga cikin al'amurra masu rikitarwa. Da haka sai a ɗauki wa'innan nasoshin sai a ɗora su akan nasoshi wanda suke al-muhkama. Kenan sai mu ce inna Allah qala illa ma sha'a rabbuk ma annahu qad sha'a an yabqa hadha abadal abidin, sai abin da Ubangijinka ya so, tare da cewa Allah ya riga ya so din za su dawoma a ciki, an gane? Sai abin da Ubangijinka ya so, tare da cewa ya riga ya so, me ya so? Su dawoma a ciki, kamar yadda waɗancan ayoyin suka nuna. Haka su ma 'yan wutan, sai abin da Allah ya so. To ya riga ya so, abin da ya riga ya so shine mai za su dawoma, 'yan wuta za su dawoma a wuta har abada, kamar yadda ya bayyana a cikin wasu ayoyi. Kenan waɗancan ayoyi muhkamat, al'aya ayoyi al-muhkama su za su fassara waɗannan ayat al-mutashabiha. To dama haka ake yi, idan nassi ya zo mutashabih sai a mai da shi zuwa ga muhkam, sai zama kamar faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da ya faɗa game da ziyaran kabari, ziyaran kaburburra, ya ce inna insha Allahu bikum lahiquna, mu in Allah ya so za mu riske ku. Sai annabi ya alakanta riskan nasu da me? Da mashi'ar Allah, tare da cewa tabbas sai mun riske su. An fahimta? Allah ya riga ya so haka. Allah ya riga ya so, ya kaddara, ya so, ya zartar sai mun riske su. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandana mutuwa. To me yasa annabi ce illa wato abin nan wa inna insha Allahu bikum lahiqun? Ya faɗi haka tare da cewa tabbas sai mun riske su. To irinsa ne a nan, tare da cewa riskan nasu ba makawa sai mun riske su. To shi ma da Allah ya ce illa ma sha Allah, to irin wannan ne. To wannan maganar Ibn Usaymin ya ce ita ce maganar da za ta kwantar da hankali. Ba wani wato wani abu da zaka ɗauko da zai ci karo da wannan, kamar yadda aka samu Ibn al-Qayyim yayi ƙoƙari yayi wannan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah.
Shi ya kawo wata magana da ta ci karo da wannan a cikin faɗin Allah ta'ala: khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Gaba da ahlul janna su kuma Allah ya ce ata'an ghayra majzuz. Ibn al-Qayyim da ya ce yan wuta da Allah ya tashi faɗar sakamakon su, ya ce khalidina fiha, za su dawoma a ciki, ma damatis samawati wal ard, matakar sammai da kasai sun dawwama, illa ma sha'a rabbuka, sai abin da Ubangijinka ya so. Sai Allah ya ce inna rabbaka fa'alun lima yurid, domin lalle Ubangijinka mai aikatawa ne ga abin da ya nufi. Amma a wajen 'yan aljanna sai aka ce ata'an ghayra majzuz, kyauta ce wadda ba mai yankewa ba. Ibn al-Qayyim ya ce kaga Allah ya bambanta, Allah ya bambanta a wajen rufe ayoyin. To wannan yana nuni zuwa ga cewa su 'yan wuta dawwamar su laisa khuludan abadiyan, su 'yan wuta dawwamar su ba dawwama bace ta har abada, sabanin 'yan aljanna. Su 'yan aljanna dawwamar su dawwama ce ta har abada, saboda su Allah ya ce ata'an ghaira majzuz, kyauta da za a ba su ta aljanna kyauta ce ba mai yankewa ba. Amma su 'yan wuta sai Allah ya ce inna rabbaka fa'alun lima yurid, lalle Ubangijinka mai aikatawa ne ga abin da ya nufi. Kenan suka ce su ya ce to da wannan dalilin zai iya yiwa ya zama wuta din wato ta zo ƙarshe. Wannan zai fi dacewa da hikimar Ubangiji, zai dace da kaza, zai dace da kaza, zai dace da rahamar Allah. Ya kawo maganganu masu yawa. In kana son ka ga maganganun, ka je ka ga inda ya faɗaɗa su a cikin littattafansa, kamar littafinsa Sawa'iqul Mursala ya faɗaɗa magana a can. Haka littafinsa Hadil Arwah shi ma ya faɗaɗa magana a ciki. Haka littafinsa Shifa'ul Alil ya yi magana mai tsawo a gaba da wannan. Sai dai maganganun nashi akwai ittirabi a ciki, akwai ittirabi. Bayan wannan kuma yana da wasu maganganu da ya yi a wasu littattafai nashi da suka dace da maganganun magabata Ahlus Sunna wal Jama'a, kamar in ka duba littafin sa Alwabilus Sayyib ko littafin sa Tariqul Hijrataini. Anan kuma yana tare da mutane gaba ɗaya, ba bai saba wa mutane ba. Mun fahimta? Tare da cewa a inda ma yayi magana gaba da cewa wutar za ta ƙare a cikin littafin sa As-Sawa'iqul Mursala, ƙarshen bayaninsa ya zo da wani nau'i na tawakkufi, duk da bai fito sarari ya nuna ya yi tawakkufi ba, amma ya zo da wani nau'i na tawakkufi, tunda da ya kawo maganan ƙarshe ta sai ya ce wal narja ila al maqsud, mu koma dai zuwa ga abin da muke nufi. Ba ya kawo maganganu zuwa ga cewa azabar kafirai maslaha ce gare su ko abin nan ko ba maslaha ba ce ko kaza kaza, ya kawo maganganu da yake ƙoƙarin ya karfafi waccan fa'inta tashi. Ƙarshe dai da ya zo sai ya ce dan bana son in kawo magana, dan ba magana ba ma goyon bayanta, shi yasa bana so in kawo maganganun da ya yi, saboda magana ce wadda kamar ba ma tare da shi a nan, shi yasa ba sai na kawo maganganun ba. To da ya zo ƙarshe sai ya ce fata'ammal hazal wash haqqat, wato haqqat ta'ammul, ka lura da wannan fuskar da na zo da ita, wato ka lura ka yi ta'ammuli da kyau. Ya ce kuma wa atihi haqqahu minan nazar, ka ba wannan magana ta wa haƙƙinta na nazari, ka tsaya kai nazari. Wajma baina zalika wa baina ma'ani asma'ihi wa sifatihi, ka hada tsakanin wannan maganar tawa da kuma ma'anar sunayen Allah da siffofinsa, wa ma dalla alaihi kalamullah, da abin da maganar Allah yake nuni zuwa gare shi, wa kalamu rasulihi, da maganar manzansa, wa ma qalahu sahaba, da abin da sahabbai suka faɗa. An jingina ma wasu sahabbai cewa su ma sun faɗi haka, duk da maganganu irin mai littafin Tahawi yayi mayar da wannan maganar, ya ce magana bata tabbata zuwa gare su ba. Wa man ba'dihim, da wanda suka biyo bayan su, ya ce ka hada maganganun su. Wala tubadir ila alqawli bila ilm, kada kai gaggawar faɗar magana babu ilimi, wala ila al-inkar, ko kuma kai inkarin magana na. Yace fa in asfara laka subhu sawab, idan safiyar fa'intar daidai ta haskaka gare ka, to wa illa farudda al-hukma ila ma raddahu Allah ilai, kamar yadda hukuncin zuwa ga inda Allah ta'ala ya mayar da shi, shine mai inna rabbaka fa'alun lima yurid, lalle Ubangijinka mai aikatawa ne ga abin da ya nufi. Yace kuma wa tamassak bi qawli Ali bin Abi Talib, kai riko da fadar Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yace wa qad zakara dukhul ahli aljanna aljanna wa ahli an-nar an-nar. Yace Ali bin Abi Talib ya ambaci shigar yan aljanna aljanna, ya ambaci shigar yan wuta wuta. Yace wa wasafa halahum, ya sifata halinsu, summa qala, sannan a ƙarshe sai ce wa yaf'alu Allahu ba'da dhalika ma yasha, bayan haka kuma sai Allah ya abin da ya ga dama. To kaga a cikin wannan magana da Ibn Qayyim yayi akwai wani nau'i na tawaqqufi, duk da bai fito ya ci ya nuna ya tawaqqufi ba, sannan kuma akwai ittirabi a cikin maganganunsa.
Shi yasa malamai suka ce tunda magana biyu aka samu daga gare shi, a wasu littattafansa ya nuna cewa wuta za ta ƙare, kamar littafinsa As-Sawa'iqul Mursala, Hadil Arwah, Shifa'ul Alil, ya karfafi wannan. Amma kuma in ka koma littafinsa Alwabilus Sayyib da kuma Tariqul Hijrataini, yana tare da jama'a akan cewa wuta za ta dawwama har abada. To irin wannan ba za a yanke masa hukunci da ra'ayi ɗaya ba, kamar da yan bid'a suke yi. Sai su ce ai Ibn al-Qayyim ya ce wuta za ta ƙare kaza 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 kaza, sai su ɗauki ra'ayinsa ɗaya su bar ɗayan. Wannan rashin adalci ne. Abinda malamai suke cewa, bincike za a yi a gane wacce magana ya faɗa daga ƙarshe, domin wanda ya faɗa daga ƙarshe ita ce za ta shafe mai ta farkon. Wacce ya faɗa daga ƙarshe, to da ita za a yi masa hukunci. An samu wasu daga cikin malamai da suka yi bincike wanda suka rinjayar da cewa magana da ya faɗa daga ƙarshe shi ne cewa wuta ba za ta ƙare ba. Maganarsa ta ƙarshe, ma'ana ta shafe waccan magana tashi ta farko cewa wuta za ta zo ta ƙare. Suka ce wannan ita ce maganarsa ta ƙarshe. Littattafansa na ƙarshe-ƙarshe da ya wallafa wa'innan da suka zo suna tare da magabata, suna tare da sauran ahli sunna, suka ce su ne maganganunsa na ƙarshe. In ka duba littafin Kashful Astar li Ibtali Di'a'i Fana'in Nar na Ali al-Harabi, taba'a ta Daru Taiba, ya ambaci wannan, ya karfafi cewa maganarsa ta ƙarshe shine yana tare da wato jama'a gaba ɗaya cewa wuta za ta dawoma har abada. Amma shi Ibn Taymiyya da ake jingina masa maganar, su yan bid'a dan suna jin haushin Ibn Taymiyya ne, shi yasa suke ɗaukar, amma asalin magana ta Ibn Qayyim ce. To amma shi Ibn Taymiyya jingina masa akai. Ibn Taymiyya baya cewa wuta za ta ƙare. Duk in ka duba littattafansa cewa yake wuta za ta dawoma har abada. A cikin littafinsa Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql abin da ya faɗa kenan. A cikin littafinsa Bayanu Talbisil Jahmiyya abin da ya faɗa kenan. Ka je Majmu'ul Fatawa nashi a juz'i na 8 shafi na 304, ka koma haka kuma a Majmu'ul Fatawa din juz'i na 18 shafi na 307, duk abin da ya tabbatar kenan, wuta za ta dawwama har abada. To amma me yasa ake jingina masa maganar? Ibn al-Qayyim ne ya goga masa ita. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Hadil Arwah da ya kawo maganganun da yake karfafar cewa wuta za ta ƙare, to sai ya ishara zuwa ga cewa wasu maganganun da ya faɗa, sai ya ishara zuwa ga cewa Ibn Taymiyya ma yana faɗar su. Kun gane? Da ya faɗi maganganun sai ya ishara zuwa ga wasu maganganu, ya ce wasu maganganun da ya faɗa ma Ibn Taymiyya yana faɗar su. To duk wanda ya gano a nan ya gano, shikenan sai aka bar shi Ibn al-Qayyim din, sai aka koma kan Ibn Taymiyya akan cewa Ibn Taymiyya yana da aqida ta cewa wuta za ta kare, wadda ta saba wa sauran magabata, wanda yan bid'a zaka ga suna caccakar sa akan wannan. Alhali Ibn Taymiyya baya kan wannan. Ibn al-Qayyim ne shi ma kuma abin da bincike ya nuna daga ƙarshe ya dawo ya sauka daga kan wannan fahimtar. Shi ne abin da dalilai suke ƙarfafa. To wannan bisa ga hakika, ko da ma a kaddara Ibn al-Qayyim yayi waccan fahimtar daga farko, amma kaddara bai canza fahimta ba, bai canza ba, amma kaddara hakan, to wannan me zai nuna maka? Yana nuna maka cewa ashe mutum duk yadda ya tumbatsa ya kai da ilimi, to ba za a same shi da me? Da kuskure ba, ba zai kuɓuta daga kuskure ba. Duk yadda mutum ya tumbatsa ya cika da ilimi, ba za a rasa shi da kuskure ba. Amma haɗawa tsakanin ayoyin a bayyane yake. Ahlus sa'ada Allah ya sa su aljanna ne da falalansa, ya ce ata'an ghaira majzuz. Yan wuta kuma taɓaɓɓu Allah ya sa su wuta da adalcinsa, ya ce inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wannan aiki ne na Ubangiji da ya nuface shi, ba wai ma'anansa Allah mai aikata abin da ya ga dama ba ne. A Allah mai aikata abin da ya ga dama ne, nan gaba zai canza ya fitar da ya kawo ƙarshen wuta, kamar da Ibn al-Qayyim ya fahimta a waccan fahimta tashi. Wannan fahimtar ko shakka babu, a Sheikh Usaimin yake cewa fahimta ce wadda take bata dace ba, ma'ana fahimta ce wadda ba salima ba, ba miƙaƙƙiya ba. Yake cewa fa inna haza fahmun ghairu salim bila shakk, fahimta ce wadda ba miƙaƙƙiya ba ko shakka babu. Dan haka dai munasabar tike ayoyin da wa'annan kalmomin inna rabbaka fa'alun lima yurid, ya ce saboda shi Allah subhanahu wataala a lokacin da ya kasance su taɓaɓɓun mutane 'yan wuta, shigar su wuta ba abin yabo ba ne, ba abu ba ne da za a, ba abu ba ne na yabo, ba abu ba ne wanda yake mahmud, abu ba ne da ake so. Sai Allah ya ce wannan aikin Allah ne, wallahu yaf'alu lima ma yuridu, shi kuma Allah yana aikata abin da ya nufi ne, tare da cewa azabar da aka yi musu ba a zalunce su ba.
Amma Allah yana aikata abin da ya nufi ne, baya nuna cewa tunda Allah yana aikata abin da ya nufi kenan daga baya zai kawo ƙarshen ita wuta din. Wannan fahimta ce ta kuskure. Hatta malamai wanda muke tare da su a yanzu wanda suke tare da wannan fahimtar, to fahimtar ko shakka babu fahimta ce wadda take kan kuskure. To a nan za mu tsaya saboda lokaci yayi. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Kuma kar a manta da taimakon da ake karɓa na marayi na da kuma Sunna TV, duka gidauniyar ɗaya ce, ba wai daban-daban ba ne, duka ɗaya ne. Akwai kuma wani ɗan uwa da yake cewa akwai abin nan haƙƙinsu da yake hannun wani bawan Allah wanda yake da matsayi, yake da iko, yake da mulki, yana akwai haƙƙinsu a hannunsa na marayi, mahaifinsa ya rasu kuma yana son ya cinye wannan haƙƙin nasu. To a taya su da addu'a Allah subhanahu wataala ya kwato musu haƙƙinsu. To muna addu'a Allah ya kwato musu haƙƙinsu, Allah ya kwato musu haƙƙinsu da dukkan wani mai haƙƙi da yake da haƙƙi kan wani wanda yake da ikon bayarwa, Allah ya ba da, Allah ya bashi ikon bayarwa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.